Don haka nasihar da nake wa al'umma da masu kallon fim da su masu yin fim ɗin, kowa ya san cewa laifi yake aikatawa. Muna ƙara nasiha ga masu yi su daina, su tuba. Muna kiransu ƙofa a buɗe take su koma ga Allah. Gaba ɗaya sana'ar fim bata halatta ba. Rahama Sadau mutum ce wacce ta haɗu da jarrabawa a rayuwa, wacce ya ci a ce ta gyara, ta ɗauki izina, ta koma ga Ubangijinta komawa ta gaskiya. Rahama Sadau ta yi abubuwa da dama waɗanda suka janyo kace na ce a social media, a daga ciki tun kama ga kan wata waƙa da ta yi tare da wani mawaƙi aka yi rungume-rungume, da kuma abu na biyu da ya biyo baya, fina-finai da ta fara yi a can tare da Kiristoci 'yan kudu, wanda a cikin fina-finan ga ta nan tana runguma tana kiss, wanda hakan ya bakanta ran dukkan al'ummar musulmi, ba su ji daɗi ba. To wannan ta wuce, ta bayyana cewa ta tuba, ta daina sana'a da su waɗancan bayan Allah. Ta dawo ta ci gaba da harkokinta na fina-finai a nan Kano tare da sauran 'yan Kannywood. To amma kuma bayan abin da ya faru na za mu iya kiran abin a matsayin jarrabawa. Babu shakka jarraba ta Allah ya yi don ya ga imaninta. Wancan tuban ta yi ne da gaske ko ba ta da gaske ba? Lokacin da ta sa wancan hoto wanda babu shakka laifi ta yi wa Allah. Ta bayyana tsiraici, ta yi abin da Allah ya yi Allah wadai da masu yi. Abin da manzon Allah ya tabbatar da cewa masu yi 'yan wuta ne. Ta fito da gadon bayanta a fili. To wannan shine iya laifinta. To amma kuma jarrabawa ta sa mutane aka samu wani kafiri ya zo ƙasa ya faɗi baƙar magana ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda hakan ya haifar ci gaba da haifar da kace na ce akan wannan baiwar Allah, mai tsinewa na yi, mai zagi na yi, maganganu dai marasa daɗi. Wanda ban ga laifin mutane ba duba da yanayin da hakan ta faru. Hakan ta faru a daidai lokacin da ake cin mutuncin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To duk mutumin da wata musiba ta samar zuciyarsa a kusa take, yana cikin wannan raɗaɗi kuma aka ƙara masa wani, to fa duk abin da ya zo bakinsa shi ma zai faɗi. To ta nan ake wa mutane uzuri, har da masu tsine mata da masu cewa tana sanatai. Ko ni na yi maganganu masu kaushi a kanta, daga bisani na zo na riƙa ƙoƙarin wanke ta da cewa wannan abu ba laifinta ba ne. Allah ne shaida, na yi iya bakin ƙoƙarina wajen baiwa Allah kariya game da laifin da ake niyyar jingina mata, domin shi wancan laifi na cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in har da sa hannunta aka yi, laifi ne da zai cire ta daga addinin musulunci. To kaga bai dace ba, tunda ba da sa hannunta aka yi ba, kuma mu zo mu ɗabbaƙa mata sai ya zama mun kafirta ta, wanda hakan kuskure ne. Amana ta ilimi ta sa ne ta magana a kai har na wayawa da mutane, alhamdulillah saƙonni sun je inda ya kamata, mutane da yawa sun gane, hatta wasu daga cikin malamai sun yi maganganu akan wannan baiwar Allah cewa ta yi kuskure, amma kuma tsinuwar da ake mata da abin nan bata cancanci haka ba. Daga cikin malaman da suka yi magana akwai babban malami na a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullah, ya yi magana akan wannan. Na halarci muhadarar daga farkonta har ƙarshenta. To kaga wannan shine adalci. To abin bakin ciki yanzu Rahama Sadau sakamakon 'yan Kannywood sun kore ta, an cire ta daga masana'antar fim. To wannan ta sa ta shiga wani yanayi na damuwa, wanda daga ƙarshe ta ƙara komawa ruwa, wato harkar ta ta fina-finan Nollywood. To gaskiyar magana har yanzu ni ina kan bakana na yi wa wannan baiwar Allah nasiha da ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Har yanzu Rahama Sadau ina faɗi, ke musulma ce, na yi imani kina da imani daidai gwargwado yadda Allah ya baki. Kina sallah, kina azumi. To amma wannan abu da kika ɗauko ba zai cire ki daga addinin musulunci ba, amma kuma tawaya ne a cikin addini. Bai halatta ga mumini wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya yadda zai iya mutuwa kowane lokaci kuma za a tashe shi a masa hisabi, ya je ya riƙa yin sana'a irin wacce take ƙunshe da hatsari hatta a wajen Kirista. Yanda nan 'yan al'ummar musulmi muke Allah wadai da wasu abubuwa da muke ji, tunda mu dai alhamdulillahi mun kalli fina-finai muna yara, amma yanzu Allah ya tsarkake zukatanmu, ya tsarkake ganinmu daga kallon fina-finai, alhamdulillah. To muna jin labari ga waɗanda suke hulɗa da su, duk wanda yake bibiyar social media Zai ji ana faɗin irin abubuwa na rashin kyautatawa da ake yi, na ɓata tarbiyya da wani abubuwa da yawa waɗanda hankali ba zai iya jure musu ba. To haka su ma fa can kudu suke fama, Kiristocin suna Allah wadai da abin da 'yan Nollywood suke na rashin kyautatawa. Saboda ita masana'anta ta fim, tun da aka fara kafa ta a duniya zuwa yau, wata aba ce wacce take kunshe da hatsari ƙwarai da gaske. Wata aba ce da take iya tattaro shara ta mutane. Matattara ce ta dukkan mutum mara gata. Matattara ce ta dukkan mutum mai neman ɗaukaka, mai neman shuhura, mai neman suna. Duk wani mara mafaɗi da dukkan wani mai son duniya da dukkan wani mai neman a san shi a ban ƙasa yana iya zuwa shiga waccan harkar. Hatta Larabawa waɗanda ake ganin su ne waɗanda suka fi kowa kusa da addini, to wallahi za ka samu masu sana'ar fina-finai na Larabawa suna da ɗabi'u waɗanda suke marasa kyau, sun tattaro mutane kala-kala waɗanda suke ba ababen yabo ba ne ba. To abin takaici ne a ce Rahama Sadau ta tafi ta shiga harkar sana'ar fim ta Nollywood, kuma duniya za ta sa mata ido ta ga wani irin fina-finai za ta yi, me za ta aikata tare da su. Shin za ta ƙara maimaita irin waɗancan abubuwa na rungumemeniya waɗanda Allah ya haramta mata, ko kuwa za ta ji tsoron Allah ta kiyaye waɗannan abubuwa? Yanzu duniya ya rage tsakanin ita da mutane, mutane sun sa ido su ga me za ta yi. To amma mu a ɓangaren mu, mu ɗaliban ilimi, kullum muna wa mutane nasiha, ba wai 'yan Nollywood a 'yan Kannywood kaɗai ba, kuma masu kallon muna ƙare muku nasiha da ku daina kallon fina-finai da mutane ake yi. Kuskure ne, ya ci karo da addinin Musulunci. Me yasa muka ce fina-finai sun ci karo da addinin Musulunci? Ubangiji Subhanahu wata'ala bai halicce ka dan wasa ba. Allah ya halicce ka dan ka bauta masa. To bisa hikimar Allah, babu wani abu wanda Allah yake so face sai an samu kishiyar abin. Misali, Musulunci yana da kishiya, shine kafirci. Tauhidi yana da kishiya, shine shirka. Ibada tana da kishiya, shine saɓon Allah. To idan muka ɗauki tafasil na saɓon Allah waɗanda suke kishiyantar umumi na ibada, za mu magana akai bit tafsil, mu ɗauko littafin Allah. Wallahi babu abin da yake kishiyantar littafin Allah a yau irin fina-finai. Duk mutumin da yake da alaƙa da fina-finai na kowace ƙasa, ba wai iya Najeriya ba, ko ma wani iri ne fina-finai da kake gani, to wallahi zai nisa da littafin Allah. Ba yanda za a yi mutumin da ya mai da fina-finai abin da yake gani kowane lokaci, kuma ka ce wai zai karanta littafin Allah. Ko ya karanta, sai dai karanta ɗan kaɗan, kuma ba zai riƙa jin daɗi da natsuwa da karatun littafin ba. To har ga Allah, wani yanayi ne muke ciki yanzu wanda ina mai tabbatar mana dukkan fitintunin da suke faruwa a yanzu na kashe-kashe da zub da jini, wallahi nisan mutane daga littafin Allah ne. Kuma na faɗi, ina ƙara faɗi, babu abin da yake nisanta mutane daga littafin Allah irin jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da fina-finai. Don haka nasihar da nake wa al'umma da masu kallon fim da su masu yin fim ɗin, kowa ya san cewa laifi yake aikatawa. Shi lamarin Allah, idan ka je wa Allah ka yadda abin da kake laifi ne, to Ubangiji zai aje ka ne a matsayin masu laifi. Amma idan kana aikata abin da shari'ar Musulunci ta tabbatar laifi ne, kai kuma ka halatta wa kanka, to wallahi a cikin kafirai zaka ci. Don haka muna ƙara nasiha ga masu yi su daina, su tuba. Muna kiransu, ƙofa a buɗe take, su koma ga Allah. Gaba ɗaya sana'ar fim bata halatta ba. Ku mai da hankali kan muhimman sana'o'i waɗanda Allah Subhanahu wata'ala zai sanya muku albarka a ciki. Ku ci halal kuma ku rayu rayuwa mai daɗi. Allahu akbar, madalla da Zaira Wasim. Zaira Wasim watan nan da ya wuce ta tuba ta daina fim. Tana cikin shahararrun masu fina-finan ƙasar Indiya a wacce ta bayyana cewa in Allah ya yarda ta tuba ta daina har abadan abada, saboda ta samu hujjoji da dalilai cewa bai halatta ba abin da suke yi na fina-finai. Wannan ita ce Zaira Wasim. To wannan baiwar Allah, Allah ya tsarkake zuciyarta. Kun ganta dai ga ta nan, an yi tashi, an samu kuɗi, komai ta mallaka na rayuwa, amma daga bisani ta gane cewa hakan ba daidai ba ne. Kuma abin sha'awar, tana kan ganiyar ƙuruciyarta, bata bari ta ƙare mata ko ta tsufa ba, irin yadda Sana Khan ta yi, wacce ita ma kun ga ƙarshe ta zo ta yi aure. To mu kullum nasiha ce aikin mu, ba ma cin mutunci ko zagin wani ko kafirta wani ko aibanta wani. Gyara kayanka ne baya zama sauke maraba. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya ganar da ku gaskiya ku gyara.
Allah Ubangiji, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje.